Su kuma 'yan social media, aiki ya same ku. Tambayoyi nike so da Allah ku aika mani, abinci ko mani, abinci ko man bunsuru da babbar riga. Tambaya bakwai gare ni kan yawun bakin budurwa.
Dole.
Ina da tambayoyi guda bakwai. Na farko, shin shi wanda ya bada fatawar yawun bakin budurwan nan, na farko, shin shi yana shan yawun bakin budurwan nan? Ku ce man ɗaya.
Ɗaya.
Tambaya ta biyu, in yana sha, ina yake samun shi?
Biyu.
Kun ji biyu?
Eh.
Ta uku kuma, akwai yara ƙanana da ba su isa zuwa hira wajen 'yan mata ba, muna da su birjit, kuma suna son basira. Da suka ji cewa yawon bakin budurwan nan yana ƙara basira, suna buƙata. To su yanzu yara ƙanana da ba su isa zuwa hira ba, ina za su samo shi?
Uku.
Ina za su samu, tunda muna son yaran nan su yi basira, su yi karatu?
Ƙwarai kuwa.
Tambaya ta uku kenan ko? Na huɗu kuma, tunda magani ne, shi me expiry ɗin shi? Me expiry date ɗin shi?
Gaskiya ne.
Wani lokaci yake kawai ya gama aiki? Ina fata an gane. Tambaya ta biyar kuma, ita budurwai daga shekara nawa ne yawun nata ke fara wannan aiki na ƙara basira? In ta kai 'yar shekara nawa? Tambaya ta nawa kenan?
Biyar.
Ta biyar. Ta shida kuma, daga ina ne ta hita daga cikin layin budurwa? Daga shekara nawa ne daga nan ko an sha bayin aiki, tunda yawun bakin na budurwa ne ke maganin?
Ƙwarai kuwa.
In ta kai 'yar shekara nawa ne daga nan ta hita sahun zancen budurwa?
Gaskiya ne.
Tambaya ta nawa kenan?
Ta shida.
Ta shida. Tambaya ta bakwai, tunda kun zo kun ce mana shan rubutu haramun ne, ƙazanta ne, to mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. To shi yawun bakin budurwa kuma, tun daga sabon lakani kun kawo na ƙara basira, shi kuma yaushe ne za a sa rana mu kai shi NAFDAC ta auna shi a tabbatar yana yin aiki?
Ƙwarai kuwa.
Kun san hukumar NAFDAC aiko?
Eh.
National Agency for Food and Drugs Administration and Control. Yaushe za mu kai wannan ministry din a bincika a gano shin yana yin wannan aiki shi wannan magani, tunda kun karyata mana rubutu kun ce kazanta ce, Allah saka muku da alkhairi, mun ji daɗi. To kun kawo sabo yanzu yawan bakin budurwa, tunda lakani ne yana ƙara kaifin hadda.
Gaskiya ne.
To wannan tambayoyin muke so da Allah a binciko mana. Wannan tambaye guda bakwai muna buƙatar ansa ta. Musamman yaran mu ƙanana ne da ke son basirar karatu.
A ƙara mai ta takwas, malam, a zama banda mara.
Eh, na gane. To me ta takwas?
Eh, to, shin
Ina jin ka.
Ina aya ko hadisi?
Eh, akan abun.
Eh.
Yawa, ina aya ko hadisi wanda suka tabbatar shi yawun bakin budurwar nan?
Gaskiya ne.
A'a, Alaramma. Mu san ƙarya ne. To ai shi ai bai da basira tunda bai haddace Qur'ani ba.
Bai haddace ba.
Shin bai sha yawon ba ne shi bai gwada lakanin ba kuma yake ba mutane?
Kila.
Ai bai haddace Qur'ani ba.
Bai haddace Qur'ani ba.
Saboda haka in ma yana sha, shi ne mai aiki.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Yawa. To Alaramma.
Tambayar nan tana nan bakwai ce.
Eh, bakwai ce.
Ƙwarai.
Saboda ai shi wancan ya ba kan shi amsa, saboda ai shi bai jira ba mu bai mai shi ba.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Kuma mun tabbatar budurwa nawa ce jahila wadda ba ta gane karatu?
Ƙwarai ko. Wannan tana
Duk wanda ya makaranta, duk wanda ya shiga aji, ya tabbatar da cewa ya sha ba budurwa sata amsa.
Ƙwarai ko.
Bata gane ba, kuma kullum ya ta sha yawun bakinta.
Ƙwarai ko.
Duk abincin da za ta ci ma sai ta hada da shi.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Saboda haka tambayoyin nan suna nan muna jira amsa.